Kowa ya sani duniya ya tsaya lokacin COVID-19. Sunana Abubakar, matuƙin adaidaita a jihar Kano. Ba wajen da ake zuwa, ba fasinja, ba wanda yake hawa kan titi, balle ma ka samu kuɗi wanda za ka ciyar da iyalinka. Ana cikin wannan yanayin sai wani abu ya zo na bazata, UN Basket Fund. Sai ni ma na yi applying da guri zan samu.
People who were locked down for about 5 weeks. So there was a need to inject cash transfers to those communities to minimize the socioeconomic impact of the COVID response. Both of them were done through the UN Basket Fund.
Dama mun riga mun ba da sunayenmu ne. To, an ba mu kuɗi ne. To, wannan kuɗi na ji farin ciki sosai gaskiya, matuƙa na yi farin ciki sosai saboda kuɗin ya taimaka mu sosai. Wannan kuɗi da muka samu, Allah ya rufe asiri, kuɗin nan sun rufe asiri. Mai gidana ya cika min, an siyo min keken ɗinki ne. Ina yin ɗinki, ina ɗinka kaya na yara, na manya, sannan kuma ina ɗinka wandunan yara, dogayen riguna, duk ina yin su.
Ina da gurin yin kiwo sosai, sai da Allah ya kawo man wannan tallafi, sai na ce kai, ba zan yi wasa da wannan tallafi wanda Allah ya bani ba. Sai na je na sayo kaji guda 10. Da na je na sayo kaji guda 10, da haka da iko Allah da Allah ya tallafa min, kawai sai na kaji na zo na ganin suna sai da shi, sai na je na sayo 20. To, har yanzu dai ina cin moriyan kajin nan, saboda har yanzu ina da kajin nan da yawa a cikin keji na. Wannan kaji wanda nake kiwo, ina godewa Allah saboda sun zama man wani abu da na da riƙe gidana da kwayinsu da iya su kajin ina sayarwa, ina juya kuɗin. Allah da ikon shi, Allah ya taimake ni har ina ciyar da iyalina da yarana.
So from the ILO's interventions, I think, of course, complementing the other agencies, we were able to bring the normative aspect of our work into the intervention, but also as we support sustainable enterprises, so the sustainability of these enterprises and educating them on the importance of those fundamental principles and rights at work. I also want to highlight the partnership and the collaboration also with UN Women, for example, in some of the business training that we provided, we also incorporated the element of gender into the program, and it made more sense and it was much more impactful because we are now collaborating, we are bringing the expertise and the competencies of the two agencies together to deliver something that is much more impactful and useful.
Ba wai iya keken ɗinkin ba ne ba, saboda damammaki da na samu ta sanadiyar wannan abu. Musamman kamar abin da kake buri ne kuma Allah ya sa ka same shi, to ka Allah ya baka dama da za ka yi amfani da wannan dama.
A yanzu bayan tuƙi a daidai keke napep wanda nake yi, ina kiwon kaji. UN Basket Fund ya canja min rayuwata. Mutane masu guri irin nawa, in sun samu ƙaramin tallafi, za su yi abin kirki da shi.
UNDP had several roles. One, as I said, resource mobilization to make sure that the resources were available for the UN system. So UNDP led that. We were able to secure more than $80 million for the UN response plan. UNDP also had a fund management role to make sure the funds were managed in a transparent, open way and bring confidence in how this was managed specifically to the Nigerian public and the Nigerian government. UNDP's other role was implementing key components on procurement, for example. We were able to use our presence across the world, specifically in China, to procure medical equipment, PPEs, test kits, ventilators, and etc. Finally, UNDP also were led in the analytics part.
To make sure that we were able to track the disease and how it was impacting Nigerian public and how it was moving. So we worked very closely with the NCDC here in Nigeria. And also UNDP implemented and led on the socioeconomic side, cash transfer, cash injections across five impacted states. So this is what the kind of role that UNDP played, both as a fund manager but also an implementer of the UN response.
ILO, of course, in partnership with other UN agencies, came together to implement a much more responsive and comprehensive plan. And the basis was to make sure that we don't leave anybody behind and we are able to address some of the pertinent issues that came as a result of COVID-19.
Wannan tallafi da kuka bani ya bani dama na sauyin wasu al'amura. Mataki bayan mataki ina ƙoƙarin inganta rayuwar yarana ne yadda za ta inganta daki-daki. Duk sanda na yi ɗinki ina jin farin ciki sosai, tunda da ban iya ba, yanzu kuma gashi na iya, ina yin farin ciki sosai.
Watakila wata rana insha Allah zan samu kaji ma wanda ba zan iya kirga su ba.
Wannan tallafi na UNDP ya canja al'amuran matuƙa.
Abun lura nan, UN Basket Fund ba wai ya kasuwanci kawai yake taimakawa ba. Ya ba mu dama lokacin wanda wayancan hanyoyin suka zo suka kulle, muka bullo da waɗansu sabobin hanyan wanda muke jin daɗin su har yanzu.
Wannan tallafi da aka bani na gode sosai kuma na yi matuƙar farin ciki saboda ya tallafawa wasu ɓangarori na rayuwata.
Saboda haka kowane lokaci ina gode musu.